Ma'aikatan lafiya a Ghana na tserewa zuwa ƙasashen Turai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan channel mai albarka na AA Boka TV.
Jami'an kiwon lafiya wanda suka hada da nurse nurse, angozoma, likitoci da sauransu ne ke ficewa daga ƙasar don aiki a ƙasashen waje. Dalili kuwa, suna samun albashi mai tsoka tare da kula da yanayin aikinsu fiye da ƙasarsu ta asali. Hasiya Ahmad babbar nurse ce a asibitin anguwar Ubuju da ke a nan Accra, ta yi bayani.
Mu da muke aiki a cikin hospital, mun da kanmu mun yi maganganu cewa mutane na tafiya, kuma mun zo mun gan kaman ko kana aiki nan ga albashin kama bai da yawa. Ainihin baka da lafiya, gwamnatin bai, Ministry of Health bai tanyan ainihin wanda ke aiki wa Ministry of Health ya samu ciwon lafiya mai kyau. Isa da yawa na duban in suka fita Ghana suka je UK, Canada, US, suna samun wannan ainihin duba lafiya mai kyau, kuma suna samun insurance, ana insurance kama ko mai shi ya ji ciwo daga aiki ne, an ya duba shi har ya bar aiki.
Da yake ba nurse nurse kaɗai ne ke barin ƙasar don zuwa aiki ƙasashen waje ba, na tattauna da Dr. Abdulhakim Abubakar na babbar asibitin koyarwa na Korle Bu. Yanzu me kake ganin gwamnati ya kamata ya muku domin ire-iren wannan tunani na neman fita ƙasashen waje domin aiki ya zamo abu na ƙarshe?
Na farko dai, health professions da muke da shi duka, daga nurses, doctors, lab scientists, midwives, duka kowa ya shirya condition of service da yake son government ya mishi. Na farko, na advise government da a duba wannan condition of services kowa, a duba a gani me za a yi a yi ciki, ko da ma a taimaka a fara ma da 50% yana da kyau. Ya kamata a duba a increase salary.
Asibitoci da dama a Ghana na fama da ƙarancin likitoci da nurse nurse, wanda hakan ke janyo barazana ga harkar kiwon lafiya. Ga dai bayanai daga wasu masu ziyarar asibitoci don jinya.
Na taba zuwa hospital kamar Mamobi General Hospital ga. Na je, yariya na ni bata da lafiya. Da na je tun da safe 6, wai don a samu a duba ni da saurin komo gidan zo duba na bayanta. Na zama raka buga 12 o'clock, doctor bai zo ba. Na tambaya wai doctor ya zo, na tambaya wai doctor ya zo. Na magana da kuma da zuwa bani daga baya ni wai ba wurin nan kadai ke duban ba, akwai inda yake zuwa before ya zo nan ga, which is private.
Ya kamata nurses nan su suna nan in numbers. Ya ina duban wan, ina duban wan, amma ba saboda ba su da yawan nan, still line on. Ya kamata doctor ya kare ya zo ya gan wanga, kuma ya zo ya gaisa. All the time pressure, all the time pressure na kan mu da su nurses kuma da ba su da yawa.
A ƙarshe dai, ko shin menene gwamnati ke yi don magance wannan matsalar? Na tattauna da Alhaji Ali Kabe, mai magana da yawun gwamnati.
Ministry of Health ta sadu da manema labarai, ta gwada damuwanta game da tanda su nesoshi suke yi a ƙasar nan zuwa ƙasan waje neman aiki ingantatta da tafi nan. Suna ba su hankuri cewa su dakatar, su rage zuwa, gwamnati yana cikin wani hali ne na damuwa, ba da daɗewa ba zai kawo wani sabon hanya da yake za a iya a gyara musu lamarinsu.
Ana fuskantar ƙarancin ma'aikatan jinya, musamman ma nurse nurse a Ghana, sakamakon wannan yanayi na ficewa ƙasar don aiki a ƙasashen waje.